ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amu afuwa saboda uzurin da ya kama ni, amu afuwa. Wanshin darasi na 244, yau 20 ga watan 2 watan Safar, ma shekarar jata 46 bashin 1000, yau 24 ga watan Agus watan 8 shekarar 2024. Mun shiga babin da ke magana akan tahiyatul masjid, nafila guda biyu. Kuma suna zama sannan su fita. To inda zai zama hujja ga ahlul zahiriya wanda za a kama hujja mai ƙarfi a kai shine a ce sahabbai suna shigowa kuma suna zama kuma suna fita, ba sa wannan, ba to ba sa raka'a guda biyu. To rashin raka'a guda biyu a cikin masallaci kaga ya zama cewa abin wato ya zama gama gari, an san shi dama, ba wajibi ba ne. To ta kaka ko za ku zo daga baya ku ce wajibi ne, bacin jumhurin sahabbai sun saba ga yadda suke yi. Ma ce walaysa fiha, a cikin ruwayar da babu illa mujarrad dukhul wal khuruj, abinda kawai lafazin ruwaya ya kawo shine suna shiga suna fita. Wala yatimul istidlalu illa ba'da tabyin annahum kanu yajlisu. Ba za mu kafa hujja ba, hujja ba ta kafu ba har sai an tabbatar da cewa sun kasance suna zama a cikin masallaci, ala annahu la hujjata fi af'alihim, duk da cewa aikin sahabbai ba hujja ba ne. To amma wannan batun aikin sahabi ɗaya ne ba hujja ba, amma idan sahabbai suka samu ittifaqiya suka yi ijma'i, wannan hujja ne, hujja ce. Mafiyan malamai sun tafi a bisa haka, in dai sahabbai suka haɗu akan wani abu gabaki ɗayansu ya zama hujja. Saboda mafiya in suka haɗu za ga akwai khulafa ar-rashidun a cikinsu. Khulafa ar-rashidun imma Abubakar, imma Umar, imma Uthman, imma Ali. To wannan zamanin shine aka samu ittifaqiya kafin sahabbai su watsu duniya ila al-amsar. Da lokacin da suke Madina, abin da aka yi na ittifaqiya akan su, za ga sahabbai an samu ittifaqiya, ijma'i na sahabbai, to wannan hujja ne. Malaci amma inda man la yaqulu bi hujjiyati al-ijma' fa zahir, amma wanda shi baya ganin cewa wato ijma'in sahabbai in ya haɗu hujja ne, wanda baya ganin wannan, to haka shi ma bai kafa hujja da su ba. Amma inda alqa'il bidhalik, amma wanda ke ganin cewa lallai sahabbai in suka haɗu hujja ne, fala yakunu hujja, cewa haka bai kasance hujja illa fa'ala jami'uhum aw illa idza fa'ala jami'uhum, sai dai idan dukkanin su suka aikata ba'da asri sallam, bacin zamanin ma'aiki sallam, la fi hayati, ba a zamanin sa ba. Kamar da na faɗa, wato ya kasance sahabbai sun haɗu sun ijma'i akan matsala ko fatawa bayan fa kuma ya sallam a zamanin sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali, to suka yi aiki wannan gabaki ɗaya zama ijma'in sahabbai, ai ajma'a sahabatu. To ijma'in sahabbai hujja ne. Amma idan ya kasance a zamanin sa aka yi, to ba zai sahabbai su sami ijma'i a zamanin sahabbai a zamanin ma'aikin sallam bacin annabi sallam yana nan, ba zai yiwu ba. Saboda wani ma baya nan, wani ma bai san fata, wani ma bai musulunta ba, wani bai zo ya hijira ba. To haka a ce sahabbai sun yi ijma'i bacin ba su gama haɗuwa ba, wannan akwai haɗari. Sannan kuma ya kasance lokacin da sahabbai suka warwatsu, wani suna ƙasar Sham, wani suna ƙasar wato Iraq, wani suna ƙasar Misra, wani suna Shimal Afriqiya. Kaga ba zai a ce sahabbai duk sun haɗa bisa matsala ɗaya ba an sami ijma'i. Malam ce a bisa wannan batu kama taqarrara fil usul, kamar da ya tabbatu a cikin ilmin na usul fiqh. Ka duba Irshadul Fuhul, shafi na 303 zuwa da 4, akwai wannan matsala a ciki. Ka duba Taysir Tahrir, mujalladi na 3, shafi na 225. Malam ce wa tilka riwayatu muhtamila, ya ce riwayar da muka karanta sahabbai suna shigowa suna fita, Za a iya fahimta haka, muhtamal. Zai iya yiwa a ce sun shigo sun zauna kuma suka fita, iyakaci ba a ce sun zauna ba. To in ba haka ba, me ya kai ka shigowa masallaci ka fita? Kaga ka zauna kenan. Ta yiwu wato an yi kinaya ne ko kuma an yi itnabi. Mai itnabi shine a dunkula batu ba a fahimce shi ba, a bayyana shi ga baki ɗaya ba. To mutum zai shigo masallaci, ana gan shi ya shiga ya fita, ina ya shiga masallaci, me zai zo a zuciyarmu? Wani ya shiga ya nafila, wani ya shiga ya zikiri, wani ya shiga ya yi abin da ake buƙata a masallaci, karatun Alkur'ani. To bukatun Qur'ani ba zai yi ba mafi yawa sai an zauna. Tabbas akwai mutumin da zai zo ya tsaya tsaye ke kam, shi bai nafila ba kuma na tilawa tsaye, ba a cika samu ba. Zai yi. To amma dai sabai ba su yi haka ba. To malam ya ce muhtamala. To kuma malamai suke cewa idza wujida al-ihtimal batala bihi al-istidlal. Idan aka samu ihtimali a matsala, haka ne ko ba haka ba ne, to ba a kafa hujja da ita ba. Ita hujja ana kafa hujja ne da matsala ko da nasi wanda ke gidigal, kamar rana ta fito, kamar wata, babu tantama, babu shakka. Kamar ka taba wuta ta kona ka, ba za ka ce sanyi ba ne. Mutum ya taba kankara ya ji sanyi, ba zai ce zafi ba ne. To irin wannan su ne hujjar da babu ihtimali a ciki. Duk mutumin da ka bashi kankara ya ce maka zafi ne, to a kai shi asibitin Dawanau, akwai matsala. Mutumin da ka bashi ruwa, ruwan sanyi ya ce shayi ne, ka bashi shayi ya ce ruwan sanyi, haka wannan ba za a kafa hujja da shi ba. Mala cewa aidan yumkin an yakuna sudur dhalika minhum qabla shar'iyyatiha. Ta yi kuma ya kasance sabai sun shiga masallaci sun fito, to sun shiga masallaci sun zauna ba su yi nafila ba kuma suka fito. Ta yi sun haka ne kafin a maida wato tahiyatul masjid ta zama shari'a ce, ta zama sunna ce ko wajiba ga al'ummar musulmi. Kaga shi ma zai yi ihtimal ne malamai suka kawo. Wa yujabu an hadith Dhamam ibn Tha'laba, za a yi ba da amsa game da hadisin Dhamam ibn Tha'laba wanda sallam ya nuna masa shika-shikan musulunci, amma bai nuna masa akwai sallah wacce take wato tahiyatul masjid ba. Yana masa wato abubuwa masu muhimmanci, ya ce wa in lam azid ala dhalika shay'an adkhulul janna, idan ban ƙara ba a ciki, ban ƙara komai a ciki ba, zan shiga aljanna? An sallam ya ce na'am, ya ce na'am. A wata ruwaya ya ce falaha in sadaq, falaha in sadaq, inda gaske ki bacin ya tafi, ya ce in lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai ba, zan shiga aljanna? An sallam ya ce na'am. Da ya fita an sallam ya ce idan ya faɗa da gaske falah, ya tsira. To haka ba a ce masa rakatai me almasjid ba ko tahiyatul masjid ba, a faɗi wannan ba. To amsar da aka ba wannan hadisi maganganu ne da dama, za mu ambace su. Awwalan, na farko, bi anna ta'lim alwaqi'a fi mabadi' ash-shari'a. An sallam ya koya wannan bawan Allah wato mabadi na shari'a, fundamentals na musulunci, shiga-shigan musulunci, wato abu ne basit mai sauƙi za a koya maka, kaman sandwich, dan abinci ne mutum yana aiki ko da yaushe, sai ka dan ci abinci sama-sama, ba zama za ka yi ba ko da aiki yana gaban ka. To sai a baka abu mai muhimmanci, in ka iya sai a ƙara maka nan gaba. A sallam sai ba shi wannan abubuwa guda biyar, in ya riƙe insha Allah zai shiga aljannar su, in ya ƙara kuma zai samu aljanna wacce tafi wannan. To ba laifi ba ne. Yace la tasluhu li sarfi wujubin ma tajaddada min al awamir. Yace bai kamata ba wannan hadisi na Zama min Tha'laba ya goge abin da yake ya tabbato a cikin sunna wanda yake wajibi ne na daga umarni da ya zo. Inda haka ne, wa illa lazima qasru wajibati shari'a ala salati was sawmi wal hajji waz zakati wash shahadatain. Inda haka ne za a ce duk wani abu na shari'a musulunci kawai maksurun ne, an tsaye da shi kawai akan me? Sallah da azumi da zakka da aikin haji da kuma shahadatain. Saboda hadisin ya kora komai, kawai wa'annan guda biyar ya ambata. To duk abin da zaka yi in ba su ba, ba daidai ba ne, bai zama wajibi gare ka. Kaga mutum sai ya ki, kawai mutum ya imani da Allah da manzansa, ya sallah biyar, ya azumi, ya ba da zakka, ya aikin haji, shikenan, ba sai ya ƙara ba. To kuma ana son ƙari. Ya ce wallazimu batil fa kadhalika manzu. Idan aka ce to haka ne, in kaza haka ne, to shi ma lazim din ba daidai ba ne, shi ma ko abin da aka lazimta mai shi ba daidai ba ne. Yasa malamai suka ce hukunci kafa hujja da lazimi baya yiwa, lazimu shay laysa bi shay. Wato in ka ce dole ne in ka ji yunwa sai ka ci abinci, ba dole ba ne. Ta ai ka ji yunwa baka da kuɗi, wani abinci zaka ci? Dole in baka da lafiya sai ka sha magani, ba dole ba ne, baka da kuɗin sayan magani. Ya suka ce lazimu shay laysa bi shay, a ce ai dole in kaza ne to kaza ne zai kasance. Wannan baya shiga hujja a wajen malaman usul.
Mana cewa Allah fa amma mulazamat fa inna nabiy sallam iqtasara ala ta'lim dhimam Tha'laba fi hadha alhadith as-sabiq nafsihi ala khamsa al-madhkura. Amma alazumta ma ya sallam cewa ya tsaya wajen bayyana wannan sahabi mai albarka Dhimam Tha'laba hukunce hukunce guda biyar al-madhkura fil hadith, wanda aka ambata a cikin manya-manyan hadisai, wa fi ba'dha ala arba. To sai kasance kuma wannan hadisin ya zo da abubuwa guda biyar, sai wani hadisin aka rawaito abubuwa guda huɗu. Thumma lamma sami'ahu yaqulu ba'da an dhakara lahu dhalik, ya ce wallahi la azidu ala hadha. Bacin an ambaci hadisi da ya zo mai guda biyar, shika-shikai guda biyar, sai kuma wani hadisi ya zo guda huɗu kawai, bai faɗi na biyar ɗin ba. Sai kuma ya faɗa a ƙarshen hadisin ce wallahi na rantsa da Allah la azidu. Faɗin wallahi rantsuwa ce mai ƙarfi, ƙasam ne mai ƙarfi. Ya ce wallahi la azidu, ya kore ba zan ƙara ba ala haza. To haka haɗari ne mutum ya ce kawai sallah biyar zai, ba nafila, ba ƙiyamun laili, ba wuturi, ba raka'atul fajr, ladan nan mai gwaggwaba ba zai ba, ba zai je idi ba, masha Allah, ba zai je sallar juma'a ba, duk la azidu ba zai ƙara ba. Kuma azumi kawai 29 ko 30 zai na Ramadan, ba azumin Arfa kankare zunuban shekara 2, ba Ashura kankare zunuban shekara 1, ba ayyamul bid azumin shekara guda ba zai ba, sittin duk ba zai ba. Yace wallahi la azidu ala hada. Ba zai sadaka ba, yana ganin Allah ba ku musamman ba zai bashi ba, sai dai ya zakka. In ba kuɗin zakkar shikenan, ko ya hakura. In je aikin hajji sau ɗaya shikenan. To haka ya ce wallahi la azidu ala, haka yake nufi. Wala anqus minhu, ba zan rage ba. To kuma ba zan rage ba, ya dora kansa wani nauyi, zai ƙoƙari ya dage sai ya tabbatar da wannan. Wace amsa annabi sallallahu alaihi wasallam bashi? Kala ya ce aflaha in sadaqa. Muddin bawan Allah nan zama min sa'alwa da gaske yake, aflaha, ya tsira. Sai aka nuna mana cewa ashe wannan ayyuka sun wadatar. A wata wayar dakhala aljanna in sadaqa, aka bashi aljanna, zai shiga aljanna in yayi gaskiya. To haka wannan ruwaya ta tabbatar da cewa an kadaita ko an tabbatar da wannan ayyuka kawai guda biyar su ne kai aska mutum aljanna. Bacin wani shari'a ta yi ba da bayanai kala-kala, akwai ayyukan shiga aljanna kala-kala banda su. Amma sallam ya tabbatar masa, ya rantse ba zai kara ba, an sallam ya tabbatar da shi a bisa rantsuwarsa, kuma aka ba shi aljanna. Mana cewa ta'liqul falah, kaga yadda aka rataye rabauta da yi, wato zai rabauta, zai samu shiga aljanna. Alfalah aka allaka shi da me? Da kuma dukhulul janna, da shiga aljanna, falala guda biyu. Bi sidqihi, aka rataya su akan gaskiyarsa, inda gaske yake ya rabauta, inda gaske yake zai shiga aljanna. Fi zalika, a cikin wannan mai alqasam, wanda rantsuwar da alladhi sarraha fihi bi tarki ziyada, wanda ya bayyana cewa wallahi ba zai kara ba alal umur al madhkurati, akan abun da aka ga masa guda biyar din ko guda huɗu. Kaga idan guda huɗu ne, kaga ɗaya ya fita daga ciki. Hadisin ya inganta guda huɗu, akwai wanda ya zo guda uku, akwai wanda ya zo guda biyar. To idan ya kasance wanda yake guda biyar ne aka bar shi a haka, shikenan. Yake mash'urun bi anna la wajiba alaihi siwa. Wannan rantsuwar da kuma yadda aka rataye masa aljanna a gare shi idan ya gaskiya, aka rataye masa tsira da rabauta a gare shi in ya gaskiya, alama cewa babu wani wajibi in ba wannan. Mana ce iz law furida, ya ce inda za a ce za mu farlanta ko mu riya cewa ko mu ɗauka cewa bi anna alaihi, cewa akwai wani abin da aka dora masa bacin wannan min alwajibat, daga wajibai, ghairaha, banda wannan ayyuka guda biyar, lama qarrahu sallam zalika wa madahu. An sallam da bai tabbatar shi a bisa rantsuwarsa ba, da bai tabbatar shi a bisa dagewarsa zai wannan abubuwa guda biyar ko guda huɗu ko guda uku. Wa madahahu bi sallam ya yabe shi da wannan sadaqa in falah, wannan yabo ne. Wa athbata lahu al-falah, ya tabbatar masa da rabauta, wa dukhul janna, da bashi aljanna. Falau saluha qawluhu, da a ce maganarsa ta dace cewa la illa an tatawwa, an sallam ya masa illa an tatawwa, sai dai kai tadawu'i na sa kai, kuma ba dole ba ne. Da faɗin sa illa an tatawwa la sarafa al-awamir al-warida, da sai ya kore umarnin da suka zo a cikin nasoshi bi ghairi al-khams, wanda ba sa magana akan salloli guda biyar.
Ko kuma rukunai guda biyar. Da salaha qawlu, da magana ta dace faɗin sa, aflaha in sadaqa, zai rabauta idan yayi gaskiya, wa dakhala jannata in sadaqa, zai shiga aljanna idan yayi gaskiya. Wannan batutuwa la sarafa al adillata al qadiyata bi wujubi ma ada al umur al madhkura. Wannan hujjoji ne masu ƙarfi za su ce maka ba sai kai shafa'i da wutri ba, ba sai kai qiyamul layli ba, gashi nan afdalu salati ba'da al maktuba qiyamul layl, to ba sai kai ba. Raka'atul fajr khairu min ad-dunya wa fiha, ba sai kai ba. Mutum ya yarka a guda huɗu lokacin da rana ta yi zawali, taftahu abwabal janna, wata ruwa taftahu abwabas sama, tana buɗe ƙofin sama, mutum ba sai yayi ba. Kaga irin wannan batu to ya kamata malamai su duba su wajen kafa hujja. Wa amma butlanul lazim, amma lazimta wannan bayani cewa ai in kaza kaza ne, inda a ce haka ne shikenan, tunda cewa suka yi ai da a ce tahiyatul masjid wajiba ce, an sallama sai ya gaya masa akwai tahiyatul masjid a cikin salolin da aka guda biyar, sun zama shida kenan. An sallam bai gaya masa ba. Sai ma ce wannan lazim din ba daidai ba ne shi. Yace fa in thabata, ya ce idan lazim ya tabbata bil adilla, da dalilai al mutawatira wanda suka zo ta hanyar malamai, hadisai tabbatattu, wa ijma'il umma, al umma suka yi ijma'i akan sa, anna wajibati shari'a, ce wajibai na shari'a, qad balagat ad'afa ad'afa tilka al umur, cewa lallai wajibai na shari'a sun zama ninkin ba ninkin fiye da wannan guda biyar da aka sani. Yasa malamai mafi yawa sun kasama wato ahkamu shari'a gida-gida, akwai farilla, akwai wajibi, sun bambance. Akwai sunnoni cikin su, su ne mustahabai. To wajen bambance wajibi da sunna a nan ake samun tantama. Yasa malamai suka ba da alamomin da ake gane wajibi daga cikin mafiya umarni, sannan kuma a samun sallam yana yin aikin nan ba a taɓa gani ya daina ba, ko ya faɗi wani lada gwaggwaɓa mai ƙarfin gaske wanda daga jinsa wannan abin akwai muhimmanci, ko kuma wanda ya ƙi wannan aiki ya rasa kaza ko kuma masa kaza, sai malamai sai wannan wajibi ne. Ita kuma sunna, an sallam yau yayi, wani sahabi ya gani, wani sahabi bai gani ba, wani ya ji, wani bai ji ba, an sallam yau yayi gobe ba, ta ce wannan sunna ce mustahab. To haka tabbas akwai wajibi kenan. To inda ake samun matsala, sai wasu malaman suka ɗauki lafazin wajibci suka haɗa shi da farali. Da aka zo magana akan hukunce-hukunce na arkanul Islam, wato rukunan musulunci, wannan mafruza ce, farillai ne. To a ciki akwai sallah guda biyar. To idan an tashi tunda an haɗa wajibi da farilla, sai a ce to ai tunda ka ce wannan sallah wajiba ce, to kana nufin cewa sallah biyar a ƙara mata ɗaya kenan. Kaga wannan iskali ne ba. Yasa mafi kyau a rarrabe tsakanin abin da yake wato farilla da abin da yake wajibi, to sai abin ya tafi daidai. Tabbas akwai sunna take wajiba ce, akwai sunna take farilla ce, akwai sunna take wato mustahabba ce sunna. To wannan aka tafi da wannan, ina gani za a warware matsaloli da dama. Amma in ba haka ba, abubuwa da dama sai a ruguza su kuma a tafi ba inda ake so ba. Yace fa kana lazimu batilan, nace idan aka lazumta wannan, tunda akwai wajibai da yawa masu ɗimbin yawa sun ninninka abubuwan nan guda biyar, ya ce fa kana lazimu batilan, abin da aka lazumta wannan ya zama ɓatacce, ba shi da hujja, bid darurati diniya, saboda addini ya tabbatar ba kawai abubuwa ne guda biyar ba, wajiban da shari'a ta tabbatar ta wannan ladan su da umarni suna da yawa. Kaga darura diniya ta tabbatar, wa ijma'il umma, al'umma sun tabbatar da cewa lallai wannan sallolin da ayyukan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar zakatul fitr ta da muhimmanci ga mutumin da ya azumi, azumin watan Ramadan, ya fitar da zakatul fitr. Azumin sa na rataye in bai bayar ba. Haka wannan lafazin alama ce wajiba ce kenan. Wajibatun, a sallam a lafazin hadisin ce wajiba ce. Ana kullu hurrin abdin aw ama. To haka wannan hadisin sai kuma ce a ai tunda annabi sallam ya ga Dimam bin Tha'laba kawai zakka zai bayar shikenan ba wajibi. Yasa malamai suka ce lalle abin da shari'a ta tabbatar da shi lazimi ya kamata a duba shi a tabbatar da shi. Amma nan a lazimtawa cewa tunda baya cikin hadisin Dimam bin Tha'laba ba sai kai ba, ya ce fal lazimu batil wal malzumu kadhalik. Yace wa jabu thaniyan, amsar da za a ba wannan hadisi na Dimam bin Tha'laba bi anna qawluhu, cewa faɗin sa illa an tatawwa, sai dai kai tadawu'i. Me tadawu'i? Aikin sa kai. Mutum kawai tashi je nafila a masallaci, wai saka ni nake so. Gobe kawai tashi da azumi, wai saka ni saka na. Kawai ya buga jirgi ya tafi umara, bacin ya taba yi, ya yi aikin haji na farilla, ya buga jirgi ya tafi aikin haji, shi yasa kansa.
Kawai je ya sadaka, bacin ya bayar jiya ya bayar da sake yi, shi sa kansa ba za a kama shi in bai ba. Yace faɗin sa illa an tatawwa, ya ce yanfi wujubul wajibati ibtida. Yace haka wannan yana kore wajibcin wato dukkan abin da yake wajibi tun ma farin farawa ya goge. Yace alwajibat, kaga wajibai, ya ce la wajibat bi asbabin, ya ce ba wani wajibi da ya zo da wani dalili yaqtalu mukallafu fi'laha, wanda Allah kallafa masa yake mukallafi mai hankali balagagge zai dora wa kansa wannan aiki, ka dukhul masjid, kamar shiga masallaci masalan, misali a ce dole sai ka shiga masallaci haka kawai, kamar sallah, ba a ce mana sallan mu dole sai a masallaci ba. Idan mutum aka samu unguwar da ba su da kuɗi yin masallaci, sai a ce ba su yi sallah ba. Lokacin asuba yayi su fito su yi sallah duk inda suka samu wuri mai tsarki, wuri na halaliya, su yi sallar su. In malaka cewa ka dukhulul masjidi mathalan, kama a ce sai ka shiga masallaci dole, li'anna ad-dakhila alzama nafsahu as-salah bidukhul. Yace kaga mutumin da ya shiga zai lazumta wa kansa da sallah a cikin masallaci, fa ka'annahu awjabaha, haka man ya wajauta wa kansa wannan sallar ne ala nafsi, a karan kansa. Fala yasihhu shumulu dhalika as-sarif limithliha. Yace haka abin da zai kautar da wannan hukunci a ce ba za a yi shi ba, bai kamata a ce hukuncin na umarni ya faɗa kansa ba. Wa jabu thalithan, amsa ta uku, bi anna jama'atan min al-mutamassikin, ya ce wasu jama'u daga cikin malaman da suka riƙe wannan ra'ayi bi hadith Zamam bin Tha'laba fi sarf al-amri bi tahiyat al-masjid, wanda suke ganin umarnin da yake magana idza dakhala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, wannan umarnin wato mandubi ne, sune jumhurin malamai. Qad qalu, kuma sai suka ce bi wujubi salawatin kharija, sai suka ce akwai salloli wajibai anil khams, banda sallah biyar da muke yi, kamar me? Sallar jana'iza. Sallar jana'iza hukuncin ta me? Farzu kifaya ce, ba farzu ainin bace. To amma dai hukuncin ta wajibi ne. Me wajibin? Lallai a tashi a sallaci gawata. Bai kamata a ce a tunda sunna ce ba zan tashi ba a sallaci gawarsa, a ai ba wajibi ba ne, a gawar bai halatta ba, nan ya athamuna za su yi zunubi. To haka sallar jana'iza ta zama mai wajiba. Warkatai tawaf, mutum ya yi dawafi, lallai ya yi rakatai tawaf. Masu muke cewa ya bani Hashim, ya bani Abdul Manaf, lallai kar ku bar wani bawan Allah da ya dawafi da ya raka a guda biyu a kowane guri a cikin ɗakin Allah, kada a hana shi. In dai mutum ya yi dawafi, lallai a bar shi dama ya wannan rakatai a tawaf. A ɗamfara take da dawafi, kana dawafi ya raka a guda biyu. Wal idain, idi karama ya zo da babba su zo, ba wanda ya hada a masallacin idi. Subhanallah, hadari ne wannan. Amma idan mutum ya zo na gida fa, wasu malamai suka ce ya atham, zai samu zunubi saboda bai haɗu cikin jama'a ba, kamar shadda, ka annahu shadda fi nar, wato ya kaurace jama'a musulmi, ya fada cikin wuta, Allah ya shi. Saboda haka sallar idi mai ce wajiba ce, sallar juma'a wajiba ce. So suka ba da wannan jumhurin malamai, su da suka ce wato tahiyatul masjid ba wajiba bace, amma ko a nan sun ce wannan sallolin wajibai ne. Suka kafa hujja da hadisin Zamam bin Tha'laba, wanda an gaya masa abin da ke wajibai ne, ita kuma ba wajiba bace. Mana ce fa ma huwa jawabuhum fi ijabi hadhihi salawat, ya ce me ai amsar da za su bayar wajen wajabtar da wa'annan salloli? Yace amsar da za su bayar fa huwa jawabul mujibina li tahiyatul masjid, abin da za su faɗa game da cewa wannan salloli wajibai ne, haka mu ma wanda muke cewa tahiyatul masjid wajiba ce, haka za mu faɗa. Kaga wannan amsa ta fi ƙarfi akan amsoshin da ake ba jumhur. Malam ce la yuqalu al-jum'atu dakhilatun fil khams, ya ce ba za a ce sallar juma'a tana cikin wato salloli guda biyar da mutum zai ba a yi ne, li'anna badal an adh-dhuhr, suka ce saboda ai ita sallar juma'a maimakon sallar azhar ce. Yace li'anna naqul, ya ce saboda mu muna cewa aka san haka, law kanat kadhalik, da a ce sallar juma'a ita ce a maimakon wato sallar azhar, lam yaqan niza'u fi wujubiha, da tun farin fara ma ba za a samu sabanin malamai akan wajibcin ta, saboda an samu sabanin malamai, shin ita sunna muakkada ce ko wajiba ce? Me illa ta in ban yi ba? Shin idan na ki zuwa sallar juma'a ne raka a huɗu a gida, shin za a bani laifin da mutumin da bai sallar azhar ba kwata kwata? A'a. Sannan malamai sun fitar da azar ko zarruka ga mutumin da ba zai je sallar juma'a ba, duk da cewa wannan uzurin shi ma yana faɗa ga mutumin da zai je sallar masallaci, sallah ta farilla, shi ma zai faɗa. Daga ciki mutumin da ya ci bashi bai biya ba, in ka je sallar juma'a za ku haɗu da shi, kar ka je, baka da kuɗin biya.
Allah ya mu da bashi da irin cututtuka, mutumin da yake susa ko ta cuta ko yawan tari ko atishawa ko warin jiki ko warin baki ko abin da zai ci masu sallah, duk irin wannan malamai sun fitar da su cewa sallar juma'a ba ta zama wajibi ba. Yace idan ya kasance sun ɗauka juma'a ita ce a maimakon sallar azhar, to me yasa jumhurin malamai suka samu saɓani akan cewa lallai sallar juma'a ma hukuncinta wajibcinta akan ayan akan ɗayakun mutane bai zama wajibi ba? Wato illar da musibar da bala'in da zanubin shine a samu ƙauye ko unguwa ko jama'u kaza ko gari ga masallacin juma'a ba wanda ya zo sallar juma'a, kowa ya makale a gidansu, ko a kin sallar juma'ar amma ya ta azhar, to wannan zanubi. To haka ashe akwai hukuncin wajibci a ciki. Mana ce wal ihtija ila istidlal dhalik, ya ce idan da a ce ba a samu saɓani ba, bai kamata ma a kafa hujja da ita ba, tunda an samu saɓani akan hukuncin ta. Idza arafta hadha ijmal Shawkani, idan ka san wannan bayani, la halaka anna adh-dhahira, ya ce zai bayyana gare ka cewa abin da yake zahiri a wannan magana ma qalahu ahlu adh-dhahir min al-wujub, cewa abin da ahlu zahiriya suka faɗa game da wajibcin tahiyatul masjid shine kauli. Nan waye faɗi wannan? Imam Shaukani. Shaukani shi ma ra'ayinsa wato tahiyatul masjid wajiba ce. Bai shiga ra'ayin su Ibn Hajar ba, ra'ayin su Imam Nawawi, ra'ayin su jumhur, su Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim Jawziya da makamantansu, duk bai shiga ciki ba, da a'immatul arba'a duk bai shiga ciki ba. Yana ganin cewa lallai duk da cewa shi ma maganarsa akwai sabu zarce, amma dai a nan ya tabbatar na al-awtar ya tabbatar cewa lallai tahiyatul masjid wajiba ce. Sai ya dora da cewa zai mana magana akan hadisin me yake nufi. Wal hadith, wannan hadisi ya dole ala mashru'ati tahiyatul masjid kenan fi jami'il awqat, cewa lallai ya tabbatar mana cewa mutum zai gaisuwar masallaci a dukkan lokuta. Faɗinsa dukkan lokuta ya hada da lokacin da aka hana, al-awqatul manhiya anha as-salah, lokacin da aka hana kada kai sallah, ba a so a yi sallah a lokacin. Me ya ce? Jami'il awqat, dukkanin lokuta. To a bisa wannan ra'ayi, ila zalika dhahaba jama'atun min al-ulama, wasu jama'u suka tafi, shine kauli na farko, minhum ash-shafi'iyya. Shafi'awa ra'ayin su kenan, lalle zaka yi masjid a duk kowane lokaci ka samu, da asuba ne, bayan sallah asuba, tsakiyar rana, rana za ta faɗi, bayan la'asar, duk zaka yi. Wa kariha Abu Hanifa, Abu Hanifa yana ganin wannan sallah makaruhiya ce. Ka duba Hashiyat Ibn Abidin, mujallal nabi, shafi na 399. Wal Auza'i wal Layth, da Imam al Auza'i da Layth, kamar da Imam al Qurtubi a cikin al Mufhim ya kawo, mujallal nabi, shafi na 353, duk suna ganin cewa makaruhiya ce fi waqtin nahi, wato lokacin da aka hana bai kamata kai ba. Wa ajaba al awwalun, maɓayin da suke ganin cewa wajibi ne kai sallar, za ka yi sallah tahiyatul masjid a kowane lokaci, suka kafa hujja bi anna nahya innama huwa amma la sababa la. Suka ce to ku me yasa kuke ganin tahiyatul masjid ba wajiba bace a lokacin hani? Sai saboda ai hadisin ya hana. Suka ce to ai wannan hanin hani ne ga sallar da ba ta da dalili, kamar liman yana huɗu ba, shari'a ta hana mutum liman na huɗu ya tashi zumbure ya tashi yana nafila, yadda za ga wani suna yi, ko ya raka abi ya ƙara biyu, sarkin ibada kenan, bacin a gida ba zai ba, ya tsaya kasa kunne ji huɗu ba ta fi amfani, in yi bi sai ƙara ta biyu, huɗu kenan, wani ma ya ƙara huɗu, shikenan. To ta bin ta masallaci ce, bin da ya kawo bai halatta ba. A sallam ce la yusallanna ahadukum, kai ɗayan ku ya sallah wal Imamu yakhutub, a lokacin da liman yake sallah, sallam ya hana. Wakatin da an hana bai kamata kai sallah da ba dalili. Bayan la'asar ba a sallah. A sallam shine kadai yayi sallah, saboda tasa khususiya ce, za mu yi magana akai. Shine kirama wato sallar da bai ba, wato nafila da yake ta azhar ya rama ta a bayan la'asar, saboda jama'u sun masa yawa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yayi rama din sai ci gaba yana yi. Sallam ya kasance idan yayi nafila yayi ibada ibada sai ci gaba da yin ta, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ya hana mumi. To kawai mutum bayan la'asar ƙarfe 5, ƙarfe 4:30, ƙarfe 6 kawai kamar da ba sai tashi ba mai nafila a samu lada. To wannan bai halatta ba, babu dalili. Bayan asuba ba a nafila sai dalili. Ha kawai mutum ya zo na har ya shiga bargo ya taso ya ce bayan nafila ya samu lada, wannan baka dalili. Shine malam yake cewa wasadallu bi anna sallam salla ba'da al-asr rak'atay adh-dhuhr. Su wanda suke cewa za a yi haka suka ce ai an sallam shi ma ya salla bayan la'asar raka'a guda biyu da yake ta azhar bai yi ta ba, shine ya ta bayan la'asar.
Wannan matsala ta riga ta gabata, wannan malamai suka ce khususiyya ce tasa sallallahu alaihi wasallam. Wa salla zata sabab, an sallam yayi sallah ce wacce take sallah mai dalili, mai sabab. Mai sallah mai sabab. Duk sallar da kake yi ka manta ko bacci ya ɗauke ka sai ka tuno, to wannan yin sallar da zaka yi akwai sababi. Ai na saba sallar walha, na saba wutiri ban yi ba, bacci ko mantuwa sai na tuno sai na yi, to wannan akwai dalili. Sallar gawa akwai dalili, haka akwai dalili. Na shigo masallaci zan zauna akwai dalili. To irin wannan mutum sai yi. Wasu ma suka sa sujudu tilawa. Sujudu tilawa kauli mafi inganci ba sallah bace, sujud sunansa, ba ce salatu tilawa ba, sujud at-tilawa. Ko mace tsakanin sallah yasa ya halatta mutum ya sujud tilawa babu alwala, kamar da ya halatta ka kanta alqur'ani babu alwala, shine kauli mafi inganci. Kuma ya halatta ka ɗauki qur'ani babu alwala, saboda asalin qur'ani da wani ba da qur'anin ma dungurungum ka gan shi gaba ki da qur'ani ba kowa ke da shi ba. A da zauna ki sallan babu qur'ani a tare, sai abin da ka haddace ko abin da yake jikin buzu ko kafadar raƙumi ko kuma irin wato branch na bishiyar dabino, rashin bishiyar dabino, amma ba a tara qur'ani guri ɗaya ba. To hadda za a ce maka mushaf kar ka taba shi sai da tsarki. A zamanin sa sallam bai zan mushaf yadda muke ganin sa yanzu. Idan man sayyidina Abubakar aka tara shi guri ɗaya, kuma ba kowa ke da shi ba, ba kowa ke da shi ba. Aka sake tara shi, aka sake rubuta a zamanin sayyidina Uthman. Sai an samu babu photocopy a lokacin, ba masu typewriter. Sai an samu gwani na gwanaye na iya rubutu, ba kowa ya rubutu ba, har da cewa suke a rubuta ma kofi kuma zai ɗauki wata ɗaya. To da ba irin rubutun ba shorthand ake ba, far an gama. A tsanaki ake rubuta a hankali, ta wada ta ƙare, alkalamin ya ƙare, a sake fere wani, a sake rubuta, haka har sai an gama Qur'ani gaba ki ɗaya. Kaga za a yi wata nawa ba gama ba. To kaga a ce kuma a yanzu ai an samu nasi a zamanin Annabi sallallahu bai halitta ka riƙe Qur'ani sai da alwala, wannan akwai hadari. Sannan ayoyin da suke kafa hujja da su sun ba aya bace, aya ba ta magana akai. Idan muka dawo kan batun mu, malam yake cewa wa salla zata sabab, sannan sallam ya salla wacce take tana dalili. Walam yatruku tahiyyata, an sallam bai bar tahiyatul masjid ba fi halin min al ahwal, a kowane ne sallam. Bal amara alladhi dakhala al masjid, an sallam ya Ubada umarni ga mutumin da ya shigo masallaci, wa huwa yakhutubu, an sallam yana huduba a masallaci ranar juma'a. An sallam ya hana ai mutum ya tashi nafila ana huduba, to da muhimmancin yin huduba. Wannan mutumin ya shigo, an sallam yana huduba, fa jalasa, sai zauna, qabla an yarka, kafin ya yarka a guda biyu. An sallam ya umarce shi da mai an ya koma ya tashi, fa yarka, ya raka a raka'ataini guda biyu. Ma anna salata fi hali khutbati mamnu'un, duk da cewa yin sallah a lokacin da ake huduba an hana. Yace minha anna tahiyata, cewa wannan tahiyya, wala anna sallama qata'a khutbatahu wa amarahu. To da muhimmancin tahiyatul masjid, sallam ya yanke hudubarsa ya ba da umarni akan wata matsala. Yasa ba so liman ya dinga yanke hudubarsa yana shiga wani abu daban. Hudubar da zaka yi ta kasance hudubar tun farko har ƙarshe, sai dai idan an samu matsala. Duk abin da liman ya yanke ya yi, to abin nan babban al'amari ne, babban al'amari ne. An sallam ya yanke hudubar saboda muhimmancin wannan sallah. Wa amara wa umarce su an yusalli tahiyya, ya ce lalle ya sallah tahiyatul masjid. Falaula shiddatul ihtimam bit tahiyya, da ba dan tsananin muhimmancin wannan sallah ba tahiyatul masjid fi jami'al awqat, a lokuta duk lokutan gabaki ɗaya, lama tamma hadha al-ihtimam. Sallam da bai ba da nuna muhimmanci game da wannan irin wannan muhimmanci ba, da sai bar al'amarin sa suka yi haka. Mana ce zakara ma'ana zalika Imam an-Nawawi fi sharh Muslim. Imam an-Nawawi ya kawo ma'anar irin wannan, duk da cewa shi ma ra'ayinsa tare da jumhur yake, amma dai ya faɗi irin wannan ra'ayi. Ka duba sharh Sahih Muslim jal nabi shafi 226. Wa tahqiqu, tabbatar da magana, annahu qad ta'arada fil maqami umumani. Yace a wannan matsala sallah ta tahiyatul masjid umarni, hani kada a yi sallah a buƙatar nahi hani. Yace an samu umumani, wato hukunci na gabaki ɗaya. Ai tahiyatul masjid umum ne, kada a yi sallah a lokacin hani umum ne. Yace an samu umumani biyu sun haɗu, annahi an salati fi awqati makhsusatin min ghairi tafsir. An hana a yi sallah a lokuta da aka keɓance ba tare da an fayyace mai ake nufi ba, ce ba a tsatsame ba, ba ce banda sallah kaza kawai aka bashi. Wal amru, kaga umarnin da aka bayar liddakhili ga mutumin da ya shiga bi salati tahiyya, ya shiga masallaci dan ya zama to zai ba da gaisuwar masallaci min ghairi tafsir, ba tare da an yi bayani ba.
Ba ce maka in ka shigo masallaci zaka zauna ka raka guda biyu, amma banda lokacin hani, ba sharhi ba taliki. Yake fa takhsisu ahad al-umumain bil akhar tahakkum. Yace mutum ya keɓance wani hukunci ya zaɓi ɗaya daga ciki ya ce a mu ba za mu tafi masjid ba a wani lokacin, tahakkum ne. Ko mutum ya ce in ya samu lokacin hani zai sallah, tahakkum ne. Wannan Shaukani yake faɗa. Me tahakkum? Shine mutum ya faɗa ya yi hukunci kamar ya danne ya fin ƙarfi a wani hukunci, shine tahakkum. Ga hukunci ya zo amma ka zaɓi ra'ayin da ka ga dama, shine tahakkum. Yace wa kadhalika tarjihu ahadihima, haka mutum ya rajjaha ɗaya ya fifita ɗaya akan ɗaya alal akhar ma'a kauni kulli wahidin minhuma fi sahih, duk da cewa dukkanin su umarnin da hanin suna cikin Sahih Bukhari da Muslim, bi turuqin muta'addida, sun zo ta hanyoyi da dama, ma'a istimali kulli wahidin minhuma ala nahi, duk da cewa ɗaya daga cikin su ya zo da hani au annafi ko korewa, allazi fi ma'anahu, wanda ke ma'ana haka. Walakinahu idza warada, sai dai idan aka samu nassi ma yaqtadi, wanda zai nuna cewa bi takhsisi ahad al-umumain umila alai. Idan aka samu nassi wanda ya keɓance a lallai ba za ku yi sallah bayan la'asar ba, bayan lokacin rana ta tsaya tsakiyar sama ko lokacin da za ta faɗi, sai dai sallah kaza, to sai aiki da shi. To amma ba a samu. Yace wasatu sallam sunnatu zuhri, kaga sallam da yi sallah wato sunna ce ta zuhur ba'da al'asr, bacin la'asar, bacin an hana sallah bayan la'asar, muqtassun bihi. Wannan shine kalmar fi inganci, wannan ya keɓanta ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wato khususiyarsa, lima thabata inda Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya ambata a cikin Musnad mujallal 6 shafi na 315, isnadi kyakkyawa, wa ghairu da waninsa mimman qaddamna dhikruhum, kamar yadda muka ba da bayani game da su. Annabi sallallahu alaihi lamma qalat lahu Ummu Salama, lokacin da Ummu Salama tace masa afa naqdihima idza fatata? Qala la. Ta sallam yana yayi sallah bayan la'asar, tace wannan wata sallah ce? Yace ai sallah ce guda biyu ta azhar ban yi ba, in ji nake rama. Yin take ce to afa naqdihima idza fatata, shin mu ma muna cikin layin idan muka suka wuce mana ba mu ba za mu maimaita su? Yace a. Yace walau sullima adam al-ikhtisas, inda za a mika waya a yadda da cewa wannan sallah ba ta ma ake wasu shi kadai, mu ma za mu iya, lama kana fi dhalika illa jawaz qada'i sunnati dhuhr. To da kadai abin da za a halatta mana shine ya halatta sallah wato sunna ta azhar in ta kubuce maka karama ta bayan yaushe, bayan la'asar. La jawaz jami'i dhawatil asbab, ba dukkanin sallolin ba wanda suke da dalilai za a yi su bayan la'asar. Wannan ma Shaukani na faɗa ne, amma hujja ba ita ce daidai ba. Hujja tafi mafi inganci shine duk sallah mai dalili idan ta zo dalilin ta ya zo za ka yi ta ko da lokacin hani ne. Ma ce na'am, hadithu Yazid ibn al-Aswad, kaga hadisin Yazid ibn al-Aswad alladhi sayati, wanda za mu zo mu karanta shi. Annabi sallama qala li rajulin, sallama ga wasu mazaje guda biyu lokacin hajjatul wada, lokacin sallah asuba. Annabi sallam ya idar da sallah Amina, sai ya jiyo sai ga mutane guda biyu zuba ya sallah suna baya. Yace ma mana kuma an tusalliya ma'ana, me ana ku sallah tare da mu? Qala sai suka ce, fa qala sai suka ce qad sallaina fi rihalina, am yi sallah ashe mu. Fa qala sai faɗi wannan ƙa'idar, wannan ƙa'ida ce mai kyau. Ace idza sallaituma, idan kuka yi sallah fi rihalikuma, a gidajenku ko a masallacin unguwa, mutum ya sallah a masallacin unguwa sai yana da alƙawari da wani a wani masallaci, sai ya zo masallacin ya ga suna sallah. Thumma ataituma masjida jama'ati, sai ku zo masallacin sallar jama'a, fa sallaya ma'ahum. Me kun ka tsaya a waje kana jira su idar, ya baka shiga ba, a'a mu mun sallah muna jira su idar, ko ka zauna a bayan masallaci kana jiran su. Wannan zai ce dan ƙauyen musulunci ne, ba ƙauye ne a musulunci. Amma dan binni sai me ya kamata yi? Fa sallaya ma'ahum, shiga kai sallah tare da su, fa innaha lakuma nafila, kun yi farilla, wannan yan kwaikwayo mai nafila ce, a ƙarin lada ne. Yanzu da irin harka ce ta yanzu ta harka kuɗi, aka je aka baka rabanka, sannan aka zo aka ce ko a ƙara maka, sai ka ce a'a, sai ka ƙara maka wani rabon. To amma da yake sallah ce sai ga mutum ya dage, ai su sun sallah a gida. Ma ce wa kana tilka salatu salatu subhi kama sayati, za mu karanta a kitabul Hajj. Yace wannan sallar da aka yi magana akan ta sallar asuba ce, kuma sallar asuba idan an yi ta ba a yin wata sallah bayan ta, an hana sallah bayan sallar asuba. Amma sallam ya halatta musu yi nafila bacin sallar asuba, amma akwai dalili. Mai dalili sababi wannan hadisin, mun yi sallah a gidanmu sai muka tadda ku kuna sallah asuba, Sannan ce to lalle in kuka tarar ana sallah asuba ko wace sallah ce ku yi ta. To yasa muke wannan sallar, ka sallah ce mai dalili. Mana ce yasluhu li an yakuna min jumlatil mukhassisat. Yace wannan hadisi zai zama daga cikin jumlolin hadisan da su keɓance li umumi ahadith alqadiya bil karaha, su zama sun keɓance hadisan da suke magana akwai karhanci, tunda malamai sun kasu kashi biyu. Mutum kada ya sallah bayan asuba, wani suka ce haram, wani suka ce makaruhi. Kada mutum ya sallah idan rana ta take to tsakiyar sama, wani suka ce haramun, wani suka ce makaruhi. Kada ka yi sallah bayan la'asar, wani suka ce haramun, wani suka ce makaruhi. To a nan wannan hadisan da aka karanta yanzu da wannan na sallah asuba, sabai suka yi sallah a gidansu, sannan suka zo a sallah ce lallai in kun zo ku tara ana yi ku yi sallah, da irinsu da irinsu za su hassase, za su cire, za su tsame hukuncin hanin ko su tsame hukuncin karhanci a bisa wannan matsala. Sai a ce ban da su, kada ka yi sallah bayan asuba banda irin wannan matsala. Kada ka yi sallah irin ta take banda irin wannan matsala. Kada ka yi sallah bayan la'asar banda irin wannan matsala. Shine mallam abin da ke so faɗa. Wa kadhalika raka'ata at-tawaf, haka raka'a dawafi. Mutum ya zo umra, Allah ka rubuta wani umra da aikin haji, ya shiga yana yi sai aka tada sallah, kana dawafi, sai mutum ya dakata. Mutum ba zai ce ai shi tunda dawafi ne sai ya gama ba. A aka ce mai guri ya zo sai mai tabarma ya naɗe ka, sai kai sallah, ka dakata inda kake. Idan sahun ma babu sahu a wajen, dole ka bar inda kake dawafin ka koma can baya ka haɗu da sahu kai sallah asuba. To sai ka ƙarasa dawafinka, ko kana ƙarasa dawafinka kafin ka yi rak'atai tawaf sai aka tada sallah, sai ka ce ba ka yi sallah ba sai ka yi rak'atai tawaf. Kamar da ga wani mai shishigi in ya zo bai rak'atai alfajir ba, liman na sallah sai ya yi su guda biyu a can sannan ya zo shiga sahu. Aka ce wannan ana yin su ga limamin da yake karanta surori masu tsawo. Maza dai ka yi irin wannan ya karanta maka kuliya. To wai saboda ai rakatai alfajir dama ana yin su ne kafin sallah asuba, to kuma ga sallah asuba ya zaka yi? Kai gaggawa ka yi kafin ka shiga sallah. Wannan bai halta ba. Za mu zo mu karanta asalin ke cewa idza uqimatis sala fala salata illa maktuba. Muddin aka tada sallah, kada qamat sallah, ba wata sallah sai ta farilla. To shikenan aka yi sallah asuba, akwai rakatai tawaf. Ya mutum zai ce ba zai ba tunda an hana sallah bayan asuba? A sai kai tunda akwai dalili. Ma ce wa sayati taqiqu hadha fi bab al-awqat al-manhi an salati fiha. Yace za mu zo mu tabbatar da wannan matsala, akwai babi mai zaman kansa lokutan da aka hana yin sallah a ciki. Yace wa babu rukhsati fi i'adati al-jama'ati wa rak'atay at-tawaf. Akwai babi mai zaman kansa da yake ba da akwai rukhsa, akwai rangwame wajen yadda mutum zai iya maimaita sallar jama'a. Ka sallar jama'a ka sake yin wata, rak'atay at-tawaf ka yi rak'atay at-tawaf idan mutum ya samu wata matsala. Wa bi hadha at-taqrir, shi Imamu Shaukani a nan zai karrara mana, zai faɗi ra'ayinsa. Yace da wannan tabbaci ko wannan tabbacin bayani ta alama zaka san cewa anna fi'la tahiyatul masjid fil awqat al makruhati, kaga yin sallah ta rak'atai wato tahiyatul masjid a lokutan da aka hana, wa tarkiya da kuma kin sallar, la yakhlu inda alqa'il bi wujubiha min ishkal. Yace kaga mutumin da yake ganin cewa wato tahiyatul masjid wajiba ce, to in kace wajiba ce, kaga lokacin da aka hana ya zaka yi? Nan an hana, nan kuma an ce a yi. Amma mutumin da yake ganin daman asali daman ta tahiyatul masjid ba wajiba bace, sunna ce, kaga ma ba zai taba kawo ta ba bayan sallar asuba. In shigo masallaci bayan sallar asuba kawai zaman sa zai. In ya shigo ƙarfe 12 rana ta take, zaman sa zai. In ya zo bayan la'asar ya shiga masallaci, zaman sa zai. Tun daman sunna ce. To amma yake mutumin da yake ganin wajiba ce, ina akwai iskali gare to da an hana ya zai? Yace wal muqami indi, ya ce ni muqamin da nake gani, wato ra'ayinsa a nan, min al madayiq, wato irin wannan matsatsi na hukunci, wal aula abin da ya dace al mutawarri, mutumin da yake tsantseni, kaman guri ne mai tsantseni, guri ne da kwalabe da kayoyi, sai ka dinga tafiya akan yan yatsu, shine tsantseni. Ko mutumin da yake mai addini ya shiga irin bus ɗin nan, akwai maza da mata a ciki, ga sit a can baya, amma akwai mata a tsaye, mata a gefe a zaune, sai ya kukurɗa, sai dinga mammatse jikinsa don kada ya taɓa su ko su taɓa shi. Tsantseni kenan. Mutumin da yake rayuwa a cikin masu bauta gumaka, masu shirka, Yayi tsantseni kada idansa ya fada, kada ya aikata abin da yake zai bata imaninsa, yayi tsantseni da imaninsa da addininsa. Yace to haka lil mutawarri tarku dukhul al masjidi al masajid fi awqat al karaha. Shi ra'ayin Shaukani ya ce shi yana ganin sa lokacin da aka hana yin sallah kar ka shiga masallaci. To malam Shaukani, Allah ya ji kanka maka rahama, wannan tsauri baka da hujja akai. Baka da hujja, babu wani nassi, aya ko Qur'ani da tace akwai lokacin da ba a so ka shiga masallaci, babu. Amma shi a wajensa ya ce lil mutawarri, tun da ke da wara'u, ba so fada cikin hani. Saboda akwai malaman da suke gani idan umarni ya zo da hani ya zo, kira minti 2, suna ganin cewa lallai mutum ya kula da hani, ko da hani an fi fusata rai, an fi fushi a kansa. Daga hani ya fi zafi akan umarni. Amma ƙwallo fi inganci duk matsayinsa da umarni umarni ne, hani hani ne, ba za a fifita ɗaya akan ɗaya ba. To wannan shine ra'ayin Shaukani. Amma ra'ayin malamai masu kula da hadisi, ahlul hadith, suna ganin cewa lallai tahiyatul masjid zaka yi ta min salawat zatul asbab, salloli ne masu dalilai. Duk sallah mai dalili zaka yi ta a lokacin da aka hana ko dalili ne kawo. Kuma wanda suke cewa an ka shigo masallaci dab da sallar magariba rana bata faɗi ba, sai ka tsaya kai charko charko yadda zakara, irin zakaran nan guda biyu, kana jiran ladan ya kira, kana tsaye. Ba inda ka ce sabai suna tsayawa a tsaye har sai an kira sallah sannan sai sallah. To da wannan daban, wannan daban. Ka zo ka ba masallaci haƙƙinsa, haƙƙinsa ne, ba shi haƙƙinsa. Sannan kuma ka zauna shikenan. Ba da gangan kai ba, mutum yayi abu da gangan shine abin da ba su an hana ka da ka ci ka ci, an hana ka da ka je ka je, to shine laif. Lokaci ya koma ya ƙara. Yayi? Tayyib. Na ganin za mu tsaya nan, inda akwai tambaya ɗauko biyu sai a yi, amma da akwai lokaci da mun ɗan ƙara. Na'am. Mu ƙara? Ya cika? Tayyib. Sai cinye mu. Tayyib, ba tambaya? Na'am. Na'am, sallan sani.
Na farko shi ne mutumin da ya zo kamar zai je farauta ko a gurin abokinsa sai tadda suna sallah. To shi ma kamar ya yi wa sallar kamar sallar la'asar ya yi tasa sai zo ga suna yi, zai ɗauke ta kamar nafila. To idan ya ji kamar raka'a biyu ya samu, shin zai yi limanci dole ko kuma tunda nafila ce ba sai ya yi sallah ba? Sannan tambaya ta biyu shine kamar yadda muka ji hadisin Abi Hurairah ya ce kamar mutumin da ya gaya wa abokinsa sahibu muqamu farauta. To shin wannan hadisi, wannan hukuncin har cikin masallaci ne wanda suke jin huɗuba ko kuma har da kewayen gida da suke ji, kamar mateku da suke girki haka kuma suna jin huɗuba? Shi ma kamar a ce namiji ma bai je ba yana ɗan wani wasansa a cikin gida haka amma yana jin huɗubar liman. Wannan hukuncin am ne ko kuma kawai na wanda suke kewayen gida?
Na'am, ahsan. Zan fara da na ƙarshe, hukuncin mutumin da yake magana liman yana huɗuba, ko magana ko wasa. A sace duk mutumin da faman hasal hasa faqad laga, mutumin da ya wasa da tsakon kwani a gabansa, ko kuma kafet ɗinka akwai gashi mai kyau, irin kafet ɗin mai ado, sai ka ɗan shafa kafet ɗin, ana huɗuba mutum ya lagawo. Kuma wanda ya laga faman laga fala juma'ata laha, baya da juma'a. To haka mutumin da ana huɗuba ya yi magana, malamai suka ce duk mutumin da ke jin huɗubar liman a loudspeaker, hukuncinsa yana jin huɗuba, sawa'un mateku ne a gida, sawa'un 'yan gida ne, sawa'un mutane a kasuwa suna jin huɗubar liman a loudspeaker, suka yi magana, suka yi wasu motsi, to hakika wasu malamai suna ganin cewa ba su da huɗuba. Wasu malamai suna ganin cewa a hukuncin ga mutumin da ya zo masallaci ne, ya zo sallan mai juma'a, to ana magana kana so ka samu juma'a, to ka sakun ne. Shi wancan bai zo masallaci ba, juma'ar ba ita ce a gabansa ba, kamar matan ba masallacin za su zo ba, haka su ba magana ma samun juma'a. To ni kaulin nake gani, mutumin da yake matan da suke gida ba juma'a suke so su samu ba, za su iya harkar su, daman suna gida suna sallar azhar shikenan. Amma matar take gidanta tana so ta bi sallar juma'a, tana iya jin hudubar liman, tana jin sallar kuma ta bi sallar juma'a, to lallai liman yana hawa ta daina komai, ta zauna kamar yadda mutum idan yana masallaci yana jin huduba, haka za ta yi. Ta ji huduban nan ba motsi, sai motsin dole, ba motsin wasa ba. Mutum ya gaji ya juya ya gyara zamansa, irin wannan babu laifi.
Wasu cewa suka ma har in ka ji cizo kada ka sosa. To amma wannan lalura ne, lalura ce, ka ji cizo ka sosa, lalura ce. To amma mutum ya dinga susa babu dalili shine lago. Mutum ya gyara can babu dalili. Ga tsawon kwani nan ɗaya guda uku, ka ɗauki ɗaya can ka matsar da shi babu dalili, ka yi lagau, babu juma'a. To idan mutum ya niyyarsa sallar juma'a, to lallai ya kasa kunne ya ji ba shi da bambanci da wanda yake cikin masallaci. Wannan shine game da wannan. Sannan ko maganar wanda aka halatta masa ya magana ran juma'a shine kadai liman, shine kadai liman, shine kadai zai magana. Shi ma ya magana ala samim mawdu'il khutba, akan abin da huɗuba take magana akai. Ba zai kaucewa ba, zai shiga wani waje ba har sai an samu haja, bukatu a zuwa ga wannan. Sai kamar a ce wani ya zo zai musulunta, ba laifi cikin gaggawa, ko wani daga hannu ya tambaya, ya halatta mutum na liman ya huɗu ka masa tambaya, amma ba da yawa ba. Tambaya take tana ta shafi al'umma gaba ki ɗaya ba, ba buƙata ta ba. Haka sahabbai suke yi. Sabon da ya zo sallam yana huɗu ba, ya ce lallai halakatul baha'im, dabbobi sun halaka, gidaje sun rushe. Bacin wancan satin ya zo ya magana akan babu abinci, ƙasa ta ƙeƙashe, dabbobi sun rame. To sai tashi ya magana, saboda al'umma hukunci ne na gabaki ɗaya, biyan buƙata ce na al'umma gabaki ɗaya. To wannan ya halatta. Sannan baiwa Allah ta tashi ta yi magana ga Sayyidina Umar cewa Allah zai ba mu ka hana mu, haka hukunci na gabaki ɗaya. Sabon da ya ce Sayyidina Umar, la sam alaka wala ta'a, ba mu je ka ba mu be ka ba. Sayyidina Umar aka samu tufafi ya rarraba mutane ɗaiɗai. Tufafin ɗaiɗai bai fi ka yafa a sama ba, ƙasa bai samu ba, ka ɗaure a ƙugu sama bai samu ba. Sai Sayyidina Umar sai a gan shi ya mai ita riga. A'a, ya kai ka ba mu ɗaya bai ishe mu, kai ka zo ta zama riga gare ka. Samun sai ce a ya ce ba mu ji ka ba mu biyayya ba, ya za a yi ka ba mu daidai kai ka riƙe guda biyu kana amirul mu'minin? Haka wannan ƙalubale ne ga masu hukunci. Ga masu hukunci, duk masu mulki, komai bajau a gidanka, ba matsalar tumatir, ba matsalar tattasai, ba matsalar nama, ba matsalar kwai da magi, duk wani an shallake. Ba matsalar tufafi, ba matsalar asibiti da lafiya, duka tsallake. Talakawa suna fama da su, hakika talakawan nan sai sun kai ka kara wajen Allah ranar gobe kiyama. Shine za ka gane mulkin ma ba daɗi gare shi. Duk wani talakan da ya sha wahala a mulkin ka, wallahi sai kai ka kara wajen Allah, ya kunu khasman laka, zai zama mai maka husuma, mai maka jidali a wajen Allah. Ya Allah, wannan mai mulki bai mun kaza ba. Allah ya shi. Ina Umar da ya ji haka yake Abdullahi dan Umar dan sa ya tashi ka bashi amsa. Yace sai na Umar mutum ne mai tsawo, tufafinsa bai ishe shi ba, ya ce sai na bashi nawa, sai ya hada sai zama riga, mai laifi a nan? Yasa wani sa'in kaga shubha kai bayani akan to za su abin ya tashi ya magana akan ya zaka ba mu kai kaza, abu ne na'am gaba ki ɗaya. To game tambaya ta farko kuma, magana akan me kike
Ya yi sallah sai ya
na mutumin da ya sallah ya tar da wani suna yi. To lafazin nafila, wato nafil shine ƙari, ziyada. Abin da ake nufi kenan ziyada. Tunda nafila tana zama ɗaya, tana zama biyu, tana zama uku, tana zama biyar, tana zama shida, duk nafila ce. Ba dole ba ne nafila ta zama guda biyu. Saboda haka idan mutum ya zo tarar da su cewa sun yi raka'a biyu ya shiga, tabbas sai sallah mai sallah azhar ko la'asar ko isha sai ya karo, in magariba ce sai karo ɗaya. Ba zai ci a tunda nafila ba ce tsaya guda biyu. To nafila hawa hawa ce, akwai mai ɗaya, akwai mai biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai biyar, har zuwa yadda mutum zai, insha Allah. Barakallahu fiik. Na'am. Gaskiya yin bata abi bai kyauta ba, saboda sallah wace sallah yake? Me ake nufi nafila? Wato ƙarin lada gare shi. Nafila tallaka zai zama alkhairi gare ka da ƙari gare ka, ba wai ana nufin kawai raka'a biyun ba. To ya cika in azhar ce ya cika biyu, la'asar ya cika biyu, isha ya cika biyu, magariba ya cika ɗaya, insha Allah. Barakallahu fiik. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.